What's up, curious guys? Wani lokaci abin yana bani mamaki. Sai ga idan Bayahude ne ya gano wani abu, sai a saka sunan shi a gaban abin da ya gano duk. Kamar yadda yake faruwa a maths, wato lissafi, da kuma science, wato kimiyya. Irin su Gauss law, Euler's identity, Bernoulli's principle da dai sauransu. Yawanci yana faruwa da duk wayanda ba su yi. Kuma idan Balarabe ko kuma wani musulmi ya kirkiro wani abu, sai ka ji gaba ɗaya sunan shi ma bare biyo bayan abun da yake kira ba. A maimakon ka da an ce Al-Karaji theorem, sai dai ka ji an ce binomial theorem. Al-Qashi's law, a'a, law of cosines ne. Komai canza mishi suna ake. Wanda ya fi bani haushi a cikin su gaba ɗaya ma babu kaman quadratic formula, saboda ana amfani da shi kusan ko yaushe a dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Sannan kuma mutane masu ƙwaƙwalwa guda biyu manya ne suka ƙirƙiri wannan, wato Brahmagupta da kuma Al-Khwarizmi. Amma sai muke kiran shi quadratic formula. Me yasa? Kun san wanne ne yafi kowanne? Shine Snell's law. Saboda ba Snell ne ya ƙirƙiri wannan law ɗin ba. Ibn Sa'id ya ƙirƙire shi shekara 600 suka gabata. Sannan kuma Fibonacci sequence, a'a, ba Fibonacci bane. Mutanen India sun san da wannan shekaru ɗaruruwa kafin Fibonacci. Pascal triangle, Pythagorean theorem, a'a, duka wayannan mutanen Persia da kuma 'yan Chinese sun san da shi da jimawa. Ba ma su kaɗai ba, har da mutanen Babylon, 'yan Ancient Egypt da 'yan India duka sun san da wannan Pythagorean theorem. Hakan yana saka kamar ba a koya mutane cewa ƙabilu daban-daban ne fa suka zo suka kirkiro kimiyyar da muke amfani da shi a halin yanzu. Saboda kusan ya kamata a yi respecting kowane kabila da ya yi wani contribution a wannan kimiyyar da muke amfani da shi a yanzu. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.